Assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, yau Allah da mun kawo kwan token ne matukar muhimmanci, wanda gaskiya wannan coins din gaskiya a yanzu yanzu ya kamata ma a ce ka je ka samu ka mallake shi. Wanda idan ka duba wannan chart ne wannan coins, wannan ƙaramin coins ne, amma idan ka duba za ka ga shi wannan coins ana trading wannan coins din sosai, duk da wannan coins din gaskiya ƙarami ne. Wanda kuma wannan coins din gaskiya an mai tsari ne kamar yadda ko ga an masa SafeMoon. So gaskiya shi ma ka tsarin wannan coins din yake, duk daga kan suna zuwa logo zuwa use case zuwa total supply. So gaskiya an mai tsari ne kamar yadda ko ga SafeMoon. Wanda wannan coins din gashi kamar yadda kuke gani, za ga wannan coins ana trading wannan coins din sosai a kasuwa. Duk da gaskiya wannan coins din ƙaramin coins ne. Gaskiya wannan coins din halin da muke cikin yanzu, kuɗi kalilan ma za ka sa ka samu wannan coins din biliyoyi. Wanda mutane da dama sun san lokacin da mutum ya sa kuɗi kalilan bai wuce $100 ba ko $200, mutum ya samu SafeMoon biliyoyi. Wanda yanzu SafeMoon sai dai mutum ya dawo yana siyan miliyoyi. So kamar yadda kuke gani, gaskiya wannan coins din shi ma yanzu gaskiya ya kamata mutum ya je ya samu ya mallake shi. Duk da gaskiya wannan coins din yana da matuƙar arha, kuma wannan coins din Allah da muna tunanin shi ma ɗan lokaci kalilan Allah da zai fara tafiya kamar yadda kuke ganin SafeMoon yana tafiya. Wanda in Allah da yanzu bara mu sai mu dan muku bayani akan wannan coins din domin mu nuna muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Wanda kowa kamar yadda kuke gani yanzu ga shawo ga muna website na wannan coins din, wanda gashi nan kai tsaye ma idan ku duba website din, za ga website din kamar mine da tsarin website din SafeMoon yake, shi ma kai ke. Wanda ga sunan coins din kamar yadda kuke gani, za ga logo din coins ɗin nan, logo din coins din ma yayi shige da logo din SafeMoon. Gashi ga an rubuta SafeMoon Cash. Sunan wannan coins din shi ma SafeMoon ne, amma an sa cash a gaban sunan, shine kawai sunan da ya dan raba shi SafeMoon. Wannan coins yana da matuƙar muhimmanci gaskiya. Wannan coins ya kamata mutum ya je ya samu ya mallake shi. Wanda idan ka duba cikin website din ma, za ga website din ma gashi kamar yadda cikin website din SafeMoon yake. So shi ma ka SafeMoon wannan website, cikin wannan website din yake. Idan ka duba wannan coins yana da matuƙar muhimmanci. Wanda kai tsaye yanzu gashi ne da muka zo muka duba holders na wannan coins din, ma'ana mutanen da suke holding na wannan coins din, gashi kimanin mutane 15,544, wanda wannan coins din a iya yau an samu kimanin mutane 10,000 wanda suke holding wannan coins din. Wannan coins din gaskiya sabon coins din, wanda halin da muke cikin yanzu ba ina tunanin ma a satin nan ne mutane suka fara gane wannan coins din. Da gaskiya yanzu wannan coins a kullum yana samun holders mutane wanda ya kai kimanin mutane 10,000, wanda a iya wannan coins a 24 hours wannan coins ma ya haɗa mutane holders wanda sai kai kimanin mutane 10,000. Wanda wannan coins kamar da kuke gani, da mutane kowa da kowa ya riga ya san kalan su. Wayannan daman shitcoin ne, wanda coins ne wanda kamar ana burning din su, wanda coins ne wanda dama zaka je ka sai suka ba da kuɗi a ba coins biliyoyi. Wanda kamar yadda kuke gani, gaskiya mutane a halin da muke cikin mutane sun ma fi samun kuɗi da wannan coins din, don mutane da dama sun ma fi dawo, mutane da dama sun dawo trading ma akan kalan wayannan coins din. Wanda coins din wanda zaka ka sa $5 ko $10, coins ya tashi baka riban ta kai $1,000. To kai tsaye kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, idan ka zo ka duba gashi nan, wannan shine siyan da mutane suke ba wannan coins din. Wanda gashi nan ka zo ka duba in seconds nan in seconds ne ma wanda mutane suke siya. Wanda gashi idan ka zo ka duba shi nan a 10 seconds gashi an sai wannan coins din guda trillion 2. Ga dai shi nan za ga wani ya sai guda biliyan 160. Nan duk mutane wanda suke siyan wannan coins a yanzu. Wanda kuma wannan coins din gaskiya amfanin shi ma yanzu, wanda ma ya kamata ka je ka samu ka siye shi yanzu. Wanda kamar yadda kuka sani daman kalan wannan shitcoin, wannan shitcoin ɗin nan daman ana burning din su ne. Ma'ana ana burning din su, za ga an yi cewa wannan shitcoin din, za ga an yi cewa 5% na wannan coins din a kowa idan ya je sai wannan coins din, a 5% na sayan da mutum yayi, za ka an iya ɗaukan 2% a sashi akan liquidity, 3% kuma a ba holder shi. Wanda amma na ga kalan wannan coins idan ka je ka siya, duk lokacin da ka je ka refresh wallet ɗinka, za ga yana karuwa. So gaskiya wannan coins din gaskiya ana burning wannan coins din sosai, za ga suna rage wannan coins din sosai a kasuwa. Gaskiya wannan coins din ko da a ce ka je ka siya, ka je kana refresh naka da ka siya, za ga naka yana karuwa sosai. So gaskiya wannan coins ɗin da muke cikin yanzu, gaskiya suna burning wannan coins din sosai a kasuwa. Yanzu kai kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, wannan shine Twitter na wa'annan coins din. Wanda idan ka duba Twitter ɗinsu gashi, za ga suna da followers kimanin mutane 3,000 ne, shine followers ɗinsa yanzu. Wanda gaskiya followers ɗinsu ma a koda yaushe karuwa suke. Wanda in Allah da wannan coins ɗin gashi, in Allah da wannan coins ɗin ranar Monday a fara list shi a cikin exchange. Wanda in Allah da ranar muku bidiyo insha Allah ga wannan akan wannan exchange da wannan coins ɗin shiga. Gashi a gan shi on 18 a May ɗin, in Allah da amin on 10 ɗin a May ɗin, in Allah da wannan coins ɗin shiga. Za ga gashi nan yau sai kai holders kimanin mutane 15,000. Gashi ya gani shine suka post a cikin Twitter ɗin su. Wannan coins ɗin da gaskiya da matuƙar muhimmanci, mutum gaskiya kamata mutum ya je ya samu ya siya. Wanda idan ka duba ga su akan su ma a cikin website ɗin ma, wannan coins ɗin ma suna haɗa shi ma da SafeMoon. Wanda gaskiya wannan coins ɗin muna tunanin Allah da wannan coins ɗin shi ma zai yi abin da SafeMoon yayi. Wannan coins ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka duba ga nan muna cikin website ɗin su ne. Amin muna cikin Twitter ɗin su ne. Za ga ran da suka mutane kimanin holders 10,000. Idan ka zo ka duba za ka gani nan da cikin website ɗin su ne, duk wani bayani ne amin da cikin Twitter ɗin su ne. Wanda kai ma dama ya kamata kallon wa'annan coins ɗin idan ka siya, kai ma da kanka ya kamata ka dinga following ɗinsa a Twitter, domin akwai update sosai wanda kai da kanka ma idan ka je kai following ɗin su, kai da kanka ma za ka dinga samu akan kalan wa'annan coins ɗin. Wanda wannan coins ɗin kowa da kowa na san kowa riga ya san inda zai siya wannan coins ɗin. Inda zaka siya wannan coins ɗin shine PancakeSwap, kamar yadda kuke gani a cikin Trust Wallet ɗinka. Bayan ka shiga cikin Trust Wallet, bayan Allah da zamu iya contract address na wannan coins a cikin Telegram. So amma in Allah da idan baka cikin Telegram, in Allah da zan iya baka link in Telegram a ƙasa.
Bidiyon nan sai ka je ka samu kai join. In Allah ya ka samu contract address na wannan coins din, sai ka je ka samu ka siye shi in Allah ya da. Kuma da kamar yadda kuke gani, in Allah ya da yanzu a koda yaushe kimanin ina ganin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, in Allah ya mu dinga buɗe Telegram group mu. Duk wani mai tambaya, in Allah ya da, sai ya tambaye mu, don gaskiya message suna mana mu ga yawa ta WhatsApp. So kun ga ta WhatsApp kuma ba kowa da kowa za mu iya samu mu kowa reply ba. So amma in Allah ya da idan muna kan buɗe Telegram mu ko time by time ne, in Allah ya da kowa da kowa zai dinga samu yana mana magana. So in Allah da contract address wannan coins din zan iya muku shi a cikin Telegram. Kakko manta, na san mutane dama masu riga sun gane a PancakeSwap za ka siya wannan coins din. Wannan coins a yanzu ma ko da $5 ko zuwa $2 ko $10 ka je ka samu, za ka samu wannan coins ɗin biliyoyi ne. Shi sa nake ƙara ba mutane shawara, kalan wa'annan coins ɗin, kalan wa'annan coins ne da mai kamata mutane da dinga saya. Wanda mun gaskiya da mun duba mun ga coins yana da yawa, kuma coins bai da wani holders da yawa, wanda mun duba mun ga coins yana da yawa. So gaskiya da mun kalan ne wanda ya kamata ya dinga siya. Wanda kun gani yanzu kai tsaye yanzu gashi kun ga na mai refresh ɗin, gashi na yi refresh, gashi kimanin mutane amin kimanin mutane 300 sun ƙara holders. Kun ga da zan baka yake ba. So amma kun ga na ɗan yi refresh, shi sa ku ga haka. So an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. In Allah ya mu je contract address na wannan coins a cikin Telegram. So amma idan baka cikin Telegram, in Allah zan iya baka link Telegram a ƙasan bidiyon nan. So kamar ta ka danna mana alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Assalamu alaikum.